Ta shaɗa hawa wando. Ba daidai mutane suke ba, saboda abin da suke daban ba layinsa ba ne. Ka gani? Zai ce da almuhrimuna laha yastafi'unahu bi makkata shu'usan kaituma hazunubuha fa qultu lahu ya rabbi awwal su'ulati li nafsi ya layla summa anta hasibuha. Waka ce ta sufanci, amma sai ake kiransa majnuni laila. Kawai zaurance suke. Li nafsi ya laila summa anta hasibuha alayya la illa qaitu layla bi khalwatin ziyaratu baitillahi rajulana hafiya. In dai na haɗu da laila daga ni sai ita ba kowa, ne wa kai na bakance daga garinmu sai na tafi Maka a ƙafa ko ba takalmi. Da nan yake nufi a shi'ir sufi. Haka za ga suna ta abunsu su ta faɗa, wanda bai sani ba sai ta danganta musu kusakurai, amma su ba na suke nufi ba. Zaurancensu suke ce suna ta shigo da abubuwansu wanda su suka sani. Kuma a ƙa'ida ta ilimi da adalci, da fannin da ba naka ba kar ka shiga. Yanzu mutum ko shi ne gwamna gwalangon, ai bai isa baki a cikin abin da ba nasa ba. Ko George Washington ne shi, wajen bashi bature ne shi, ya isa ya sawa likita baki akan abin da ya rubuta? Duk da iya turancinsa, sau da alƙalamin na likitoci ne. Da an zo shi kenan. Wata shekara mun taɓa zuwa gurin wani likita na yara, Allah ji kansa, ana ce da shi Dr. Shitu, Allah ya masa gafara. Ya gama bincike aka yi, sai rubuta takarda, sai muka karɓa. Sai Profesa Dutse sai ce da ni, ya aka kai haka, ga mu ka tafi wani guri, bar mun komai a hannuna, ka tafiya ka gida. Sai ɗan rubutu haka ya tsara, a'a tsara ce haka bata fi rabi ba, amma ni na ga kawai ya yi rubutu. Amma duk wanda ya san abu yana duwa sai ce test iri 11 rubuta. Alƙalamin su ne, masu alƙalamin sun za su gane. Kowa ya karɓa, nan dai likita sai ya rubuta test guda 14, ya ce na 11 kai ce na rubuta ma rabu ni zan yi komai, duk shi je komai, Allah ji kansa. Shi ya ɗau yaron ya komai da komai, sai da yanga duwa sai da ya tabbatar ya warke shi kenan. To saboda haka fuka hawo in suka yi rubutunsu na fiƙihu, su ma dole sai su sannan za ka iya ganewa. In ka zo ilmul hadisi diraya, mai annaba da sai ke nufi da kaza, shi ma sai ka bi a hankali. Yanzu misali hadisin nan da ake ta yawaita faɗarsa na Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu akan ɗa a cikin mahaifiyarsa 40 yawan da kwatan sun mai kunu halakatan misla zalika, sun mai kunu burgatan misla zalika. Ai kaga duk mafi yawan jama'a tafiya suke akan 40 40 hawa, amma annabi sai 40 ɗaya kawai yake nufi, sai wanda ya sani ɗaya ce. To saboda haka wannan abubuwan haka suke ta tafiya, in ba wanda ya yi zurfi ya san wannan abun ba, to za a zo a yi ta shiririta. To shi sanan ya faɗa, ya ce kakka saurari wannan, nasu ne su kaɗai, suna da urfu nasu da ƙa'idojin tafi da rayuwarsu da gaban, kuma yana da ta'awilinsa. Wannan haka ake. Mutum ya zo ya ce maka mafil jubbati illallah, ba abin da ya cikin rigar nan taban da Allah, ai ka za ka saurare shi? To kakka saurari wannan, urfinsu ne, in ka bi su a hankali zai iya fitar da kai ga hujjarsa. Ma'abudukum ta taƙadami, wanda kuke bautawa na take shi da dunduniya ta nake ta tattake shi. Ka tube ce ba zan tuba ba, ka tube ce ba zan tuba ba. Sai an yanke masa hukuncin kisa, aka je a kashe shi, sara wuyansa ya yi ridda. Wani ya zo nema ina wani, aka ce ana ya faɗi kalma mara kyau an kashe shi. Ya ce ba na abu da ibari, sai wani su tsumman takalma ga ce an watsa su a shara, ya ɗauko ce kawo wuƙa na yankawa, sai ga zinare Ya fito ce wannan yake nufi, shi duk kuke bi. Sau da haka malam ya ce kakka faƙila gairar mu'tadil lil qadahi, wato baya hukunta suka sun da a cikin sharahat suke yi. Allah ya sauƙi.